Dining. Juni na roƙa ta bani gurasa na kora da tea, sannan na wuce because lokacin breakfast bai yi ba. Babu kowa a compound ɗin, haka ya sanya na samu wajen kan cement chair na zauna ina wasa da ƙafafuna, idona kuma na kan ƙofofi biyu, da na Prince Yar da na Prince Yamin. Na ɗan jima kafin na ji an buɗe ƙofar sashi na tsakiya na Prince Yamin kenan. Wata kyakkyawar slim mace age of 20-22 haka ta fito, idanun da sun jajir alamun ta carbi kuka, and her clothes tighter yagaggu ne. Kallo ɗaya ta min ta ɗauke kanta ta saka ƙasa sannan ta wuce. Cikin tausaya na ce, "Wannan Prince Yamin an yi azalumi, wai ni shin haka Arabs ma suke? Saboda kana aiki a ƙarƙashin su dole ka yi enduring this kind of pain da rashin mutunci?" Murmushi na saki sannan ce, "Allah ya haɗa mu da kai, sai na ci ubanka Yamin." Ina nan zaune ina sake-sake na fara jiyo ƙamshin perfume na Prince Yar. Ban ɗago kaina ba sai na saka hannuna na yi touching jiki na alamu ina jin sanyi. "Me kike this early morning?" Na ji ya tambaya. Ɗago kaina ne na soke su a kan shi sannan saka smile na ce, "Na gaji da sashen mu ne, shi yasa na fito nan." Gyaɗa kai sannan ya cire jacket ɗin jikinsa ya rufa mace, "Kamar kina jin sanyi." Idanuna na sauke sannan saman nashi sannan na yi smile na ce, "Na gode sosai." Gyaɗa kai kawai ya wuce. Bayan wucewarsa da kallo na bisa ina tunanin anya zai iya cutar da mutum haka har ya yi poisoning ɗinsa yanda yake da kirki da tausayi. Dan tsaki na ce, "Wancan Yamin ɗin ya fi zama heartless, ƙilan dai wajensa zan fi focusing." Bayan na gama dukkan ayyukan ɗaki na nufa. Ɗaki na tada Salama da Junu. Na fara da fara Junu ta ce, "Har kin da Batul?" Gyaɗa kai na ina zama kan gado na ce, "Ya aikin?" "Alhamdulillah Bibti," ta faɗa da murmushi. Mai da kanta kan Salma ta ce, "Dan Allah Salamar ki je, kar ki jawo mana jangwal, tun ɗazu yake aikowa kiranki. Tun ɗazu yake aikowa kiranki, kin yi biris da shi," ta faɗa cikin damuwa. Ɗaga kaina ne na kalli Salama sai na ga ko alamun ta ji abin da Junnu ke faɗi ba ta yi ba. Ɗan taɓa baki na yi na fara cire kayana don shiga wanka. Junnu ta dube ni ta ce, "Batul, ni bari na koma kicin, sai an jima," ta ƙare tana miƙewa. Da murmushi nace, "Sai kin dawo," sannan na faɗa wanka. Ban wani ɗan lokaci ba mai tsayi ba na fito. Ina fitowa na ji an banko ƙofa da ƙarfin gaske. Ƙure su na yi da ido ina yaba kyawunsa kamar tudun ƙirji kyawunsa. Ƙure na yi da ido ina yaba kyawunsa kamar yadda shi ma yake bina da kallo, musamman tudun ƙirjina. Tunawa da na yi ɗan towel ke jikina, na yi maza na juya cikin bathroom. "Wow," na ji ya furta daidai lokacin da na tura kaina ciki. "Wannan shine Yamin da gani," na faɗa ƙasa kasa kunne ne don na ji me za su ce da Salama, sai dai bai furta komai ba ya fice. Jin fitarsa ya sanya na fito ni ma. Salama da ke kan gado ta buga uban tsaki ta watsa min kallon banza. Ban tanka ta ba na fara shiryawa cikin baggy wando da riga, sannan tufke gashina na zube shi baya. Bacci na kwanta. Misali 4 na ji ana tashi na, miƙewa ne da addu'a bakina sannan na dubi Junu ta ce, na ce, "Har kin dawo?" Murmushi ta ce, "Tun ɗazun kina ta bacci, headmaid ta turo ki zo tun ɗazu. Ki yi sallah sai ki je," ta faɗa. Gyaɗa kai ne na ce, "Thank you." Bayan na yi sallah na ci abinci da Junnu ta kame, na ɗauki hanyar ofis na headmaid. Da murmushi fuska ta yau ta ce, "Sai yanzu, ina ta jiran ki." Murmushi na maida mata sannan na ce, "Wallahi ina bacci." Gyaɗa kai ta sannan ta ce, "Dama zan canza miki post na aiki ne." Gabana ne ya mummunar faɗuwa don babu wanda ya faɗo min a rai sai Prince Yamin da muka haɗu da shi ɗazun. Way ɗin da ya kalli na san tabbas za a yi hakan. "Kina ji na?" cewar headmaid. "Sure ma," na faɗa. "Yawa side ɗin Prince Zaira zaki koma wurin matarsa Princess Zaira. Ɗazun ta aiko tana buƙatar kyakkyawar maid, and ke ce zaɓi na," ta faɗa da fara'a fuskarta. Ajiyar zuciya naunauya na sauke. Sannan na yi murmushi na ce, "Ok ma, na gode. Yauwa, yanzu ki je wajenta, tana jiran ki," ta faɗa. Gyaɗa kai ne sannan na fice. Da sallama baki na tura bedroom ɗinta bayan wata maid ta yi min iso. Ƙaton bedroom ne wanda sai an haɗe ɗakin mu biyar sannan zai girman sa. Ɗago kyakkyawar fuskar ta yi ta kalle sannan ta ce, "Sannu da zuwa." Murmushi na ina mamakin kirkinta, unlike sauran jinin sarauta da suke ɗan ji da kan kai da izza. A sai na ce, "Ni ce sauran maid da aka aiko." Murmushi ta ta ce, "Mene sunanki?" "Batul," na bata amsa. Gyaɗa kai ta sannan ta ɗan taɓa baki ta ce, "Nice name." "Thank you," na bata amsa. Miƙewa ta yi sannan ta tako har inda nake da fara'a fuska ta ɗago haɓata tana kallon ƙwayar idona. Zuciya ta bugawa ta fara gudun bala'i, sai a lokacin na tuna cewa maid akan kishin mijinta da take yi mai tsanani. Zuciyata Ta gama kyarcewa kan issue ɗin mijin nata ne ta nemo da ci mutunci na. You are beautiful, ta faɗa tana ɗora babban yatsanta kan lips ɗina ta ɗan murza. Yawo na haɗa don ban san abin da zan ce ba. Murmushi ta koma sannan ta ce, kin san mene aikin ki? Girgiza kai kawai ne. Murmushi ta ta cika ni sannan ta ce, serving ɗina, sannan hakan ya zama sirri tsakaninmu. Na rantse da Allah duk wanda ya ji batun muna mu'amala da ke sai na kashe ki. Cikin tsananin tashin hankali na ce, ban gane mu'amala ba. Wani aiki ne hakan? Murmushi ta saki sannan ta fisgo ni jikinta ta haɗa bakinmu, da ƙyar na raba kiss ɗin. Zuciyata na alzazzala don ji nake kamar na shaƙe ta na kashe in kawai abin da na fi tsana a rayuwa bai wuce tarayyar jinsi ɗaya ba. Murmushi ta saki sannan ta ce, wannan nake nufi Batul, sannan dole ki amince da hakan, don in ba haka ba kisa ne hukuncin ki, zaki iya tafiya. Cikin tsananin tashin hankali da firgici na fito ina jimamin da taradaɗin bala'in da na jefa kaina. Babu gaira ba dalili na zaɓi aikin bincike ina mace, gashi na shiga masarautar hatsi babbai. A ruɗe na kusa ɗaki ina baza idanu. Junan take zaune ta yi saurin miƙewa ta tarbe ni tana faɗin, in kin da Batul, mun shiga uku. Na ji an ce ki aka tura Princess Zaira. A tsorace na dube ta nace, menene da Princess Zaira ɗin? Waiwaya ta yi sannan ta kama ni muka zauna kan gado. Can ƙasan murya ta ce, Batul, personal maid uku da aka kai mata shashe ta duka kashe su akai, kuma ke ma gashi an tura ki matsayin personal maid, akwai goyon sirri dangane da wannan shashen. Wanda zuciya tana cike da tsoron saki murmushi tare da riƙe hannun Junud na ce, will be alright. Kwalla ce ta sauko mata ta ce, ina jin ki kamar uwa ta Batul. Da mu daɗe ba haɗuwa ba. Bana so wani abu ya sami ki. Rungume ta nace, kar ki damu, I'm strong. Ba abin da zai faru. Gyaɗa kai ta ce, please be careful. Tun rabonmu da Junud waje na samu na zauna kan gado har aka kiran magrib. Bayan na gama na wuce da na ci abinci na dawo, ina ƙoƙarin shiga ɗaki na ji voice ɗin wata tana cewa, ke new roommate ɗin su Salamar. Jiwa na kan ta ce, eh ni why ki je, Prince Yamin na kiran ki yanzu. A cikin ɓata mai lokaci, ta faɗa. Ɗan murmushi na saki sannan na shige ɗaki. Tun zaka na zuwa a baya sannan wuce shashin sa. Baki na ɗauke da sallama. Na tura ƙofa na shiga. Zaune yake kan doguwar cushion da valities na kayan maye gabansa. Ɗago idanunsa ya kalli su na saki wani killer smile ya ce, welcome sexy girl. Taɓa baki na yi sannan na samu waje na zauna. Na kalli sa na ce, me zan maka cikin daren nan ka kira ni? A ɗan maman ka ce. Ya kalli ne ce, ke kina shaye shaye ne, wa baki izinin zama kika zauna? Wani mugun kallo na watsa masa na ce, in tafi kenan. Kamar yaya tambaya? Ba na jure tsayuwa tunda ba soja nake ba. Ka turo na zo, na zo kuma sai a ce ba zan zauna ba, na faɗa cikin dakakkiyar murya. Murmushin gefen baki ya ce, je ki gyara min bedroom. Ta baki na sannan miƙe na ce, ina ne bedroom ɗin? Nuni ya min da wani corridor. Hayar na bi nan. Ta tsaye ta sara da ƙofofi biyu, da farkon na tura sai na ga nan ne bedroom ɗin. Gyaran ɗakin na fara, bayan na gama sannan na hau gadon don gyarawa. Ina ƙoƙarin sauka kan da gado Prince Yamin ya shigo ɗakin tare da saka sakata. Ina sakin shu'umin murmushi ya rufo ni. Murmushi na ɗan saki sannan na samu waje na zauna gefen gado ina jiran ƙarasowarsa. Bayan ya zo dab da ni na ce, wai kai me kake so ne? Shi murmushi ya ɗauki ya sauke ya ce, sex. Taɓa baki ne na ce, wai da dan wannan kake ta kame kame, in dai sex ne ka samu. Da dan mamaki ya kalli ni sannan ya ce, ba kya tsoro? Tsoron me? Na tambaye sa ina kallon tsakiyar idon su. To the sex, ya faɗa. Taɓa baki ne na ce, kai ya kamata ka ji tsoro, yanzu ina period ne, zuwa jibi zai wanka sai na dawo, na faɗa ina miƙewa. Na tunanin zai dakatar da ni amma bai yi hakan ba, kawai ya bi da kallon mamaki har na kai ƙofa na buɗe na fice. A jiya zuciya na sauke tare da dafe ƙirji. Ko da na fita daga apartment ɗinsa na ce, well done Anita. Sauka na fara daga step ɗin da murmushi a fuskata, idona ne suka kan Prince da ya kafe ni ido yana kallo na cike da tuhuma. Dan murmushi na ƙaƙalsa na rufe sa, sai da kafin na ƙaraso ya wuce cikin sauri. Ta baki ne na ce, kai ka jiyo. Na wuce sashen mu cikin jin daɗi da shauƙi. Ina tura ƙofa Juna ta taso a zabure tare da nufin tana faɗin, me yayi miki? Da mamaki na cewa, Prince Min mana, ta faɗa a rikice idon tana karuwa. Murmushi ne na ja hannunta muka zauna. Ce, kiya Junu, kin fiye tsoro, ya ce miki I'm the easy person da za a yi raping ina cikin sauƙi? I walk out of his apartment yanda na shiga intact and complete, so ki daina damuwa. Bayani bayanar ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, Batul, anya kin addu'a da zaki shigo nan kuwa? Dariya na nace, na yi, me yasa kika faɗan ba? Na ga daga zuwan ki kina ta gaba da masifu ne, ga Prince Zaira ga Prince Samin, ta faɗa sounding disturbed. Murmushi ne sannan nace, karki damu, ba abin da zai faru, trust me. Gobe Friday Prince Sadiq zai zo weekend. You have to be careful because ba shi da kirki ko kaɗan, kallon sa kika yi cikin ido wallahi zai sa a kore ki.
Yana da power sosai a nan ɗin star ɗin, shine Elders Prince, ki kula, cewar Junnut. Gaɗa kai na zuciya ta cike da ƙaunar ganinsa don ganin gane halayensa, idan na ga akwai abin arziki, akwai abin zargi, na shige masa. Ba kya ji na ne, cewar Junnut. Ina jan kifa. Allah ya kai mu, na faɗa da smile kan fuskata.